A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda kake gani, wannan kasuwa ce ta Katsina Local Government Model Market, wadda aka assasa ta tun lokacin Barista Ibrahim Shehu Shema sama da shekaru 10 da suka shuɗe. Amma kuma abun ban mamakin, tun daga wancan lokaci ba a ƙaddamar da wannan kasuwa ba, aƙalla wajen sama da shekaru guda 10, wanda muka ga a matsayinmu na shugabanni na wannan ƙaramar hukuma ta Katsina, so nauyi ya rataya a kanmu mu je mu duba mu ga wane hali wannan kasuwa take ciki, kuma wane dalili ne ya sa wannan kasuwa sama da shekaru 10 bata fara aiki ba, wane irin ƙalubale take fuskanta. Kuma shi yasa yau muka zo ziyarar gani da ido tare da shi kansila na wannan mazaɓa inda kasuwar take, wakilin Yamma 2, domin mu gane ma idonmu wane irin hali kasuwa take. Kuma mun gani, kuma in Allah ya so ya yarda za mu kafa kwamiti mai ƙarfi da za a binciko duk dalilin da ya sa wannan kasuwa bata cimma manufar da aka sa aka gina ta ba. Kuma in Allah ya so ya yarda, muna so mu tabbatar ma da al'ummar ƙaramar hukumar Katsina cewa a lokacin mu za mu yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu don ganin cewa mun farfaɗo da tattalin arziki na wannan ƙaramar hukuma, mun ɗauke ta kuma ta kai ga mataki na gaban, Allah ya so ya yarda, cikin amincewar Allah. To, albishir zan ma al'umma shine, in Allah ya so ya yarda, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Sun zaɓe mu ne domin mu kare haƙƙinsu, mu ƙwato musu 'yancinsu, mu kare mutuncinsu. So in Allah ya so ya yarda, za mu kalli wannan kasuwa da idon basira, kuma za mu yi aikin, za mu ɗauki wannan kasuwa as a top priority a cikin wannan mulki namu. Za mu tsaya tsayin daka mu ga menene matsalolinta, me yasa ma ke ba a buɗe ta ba. Duk matsalolin da muka tadda muka same su, to in Allah ya so ya yarda, za mu yi ƙoƙari mu ga mun haɗa kai da duk wasu stakeholders da duk wasu masu faɗa a ji don ganin cewa an warware wannan matsala. Wannan kasuwa mun maido ta, mun maido mata ruhinta domin ta dawo ta ci gaba da servicing ɗin al'umma da kuma purpose ɗin da ya sa aka gina ta. In Allah ya so ya yarda, ina tabbatar ma da al'umma cewa in Allah ya so ya yarda, za mu mai da hankali sosai akan wannan kasuwa don ganin cewa ta dawo cikin hayyacinta, kuma al'umma da aka gina ta don su su amfana sun dawo suna amfana da ita.